Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mitoci 41 da 49 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa shugaba Donald Trump na Amurka ya dakatar da harajin da ya shirya ƙaƙabawa Canada da Mexico. 'Yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun sanar da tsagaita wuta daga yau Talata. A Najeriya, ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta cimma matsaya da gwamnatin ƙasar na dakatar da zanga-zangar da ta tsara yi a yau don nuna adawa da ƙarin kuɗin kiran waya.
Mu ba mu damu da abin da wani zai ce ba. Mu ƙungiya ce kuma an san yaya muke aiki, kuma ba yau muke yi ba. In ta dace mu yi, za mu yi, in kuma ba ta dace ba, in muka ga har akwai hujjoji da yawa da ya dace cewa mu dan dakata ba, mukan dakata.
Har yau a Najeriya, malaman makarantun firamare a wasu jihohi sun koka kan yadda suka ce har yanzu ba a soma biyan su sabon albashi mafi ƙanƙanta ba.
An biya malaman sakandare, mu kuma malaman firamare an muna ko oho, ba mu san matsayin da muke ciki ba. Ya kamata a fito a mana bayani ga dalilin da yasa ba a biya mu ba, ko kuma a ce mana lokaci kaza za a biya mu.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na karanto maku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabarinka. Shugaba Donald Trump na Amurka ya amince ya dakatar da aiwatar da harajin kasuwanci kan Canada da Mexico na tsawon wata guda. Yayin wata tattaunawa ta waya da Mr. Trump, Prime Minister Canada ya amince ya ƙara matakan tsaro a iyakokin ƙasarsa da Amurka don daƙile kwararar baƙin haure da kuma fataucin ƙwayar fentanyl. Shugaba Trump ya ce ya yi na'am da ya kuma samu kwanciyar hankali kan matsayar da suka cimmawa.
The threat of sanctions on America's biggest trading
Wakilin BBC ya ce barazanar ƙaƙaba haraji ga manyan abokan cinikayyar Amurka zai iya sanya Canada da Mexico cikin matsin tattalin arziki. Kasuwannin hannayen jari na Asiya sun sake farfadowa sakamakon matakin da Amurka ta ɗauka na ɗage harajin da ta shirya ƙaƙabawa Canada da Mexico. A Japan, hannun jarin jaridar Nikkei ya haura fiye da kashi 1.5%, yayin da bankin Hang Seng na China ya tashi da kusan kashi 3%. Sai dai har yanzu ana sa ran sayan wato sanya ƙarin haraji kan kayayyakin da China ke fitarwa zuwa Amurkar. Amma dai Donald Trump ya ce yana sa ran nan ba da jimawa ba zai tattauna da shugaba Xi Jinping. 'Yan jam'iyyar Democrat sun shiga sahun ma'aikatan hukumar tallafawa ƙasashen duniya ta Amurka wato USAID da suka yi zanga-zanga bayan da aka fitar da su daga babban ofishin hukumar a Washington kafin a kammala bincike. Masu zanga-zangar sun riƙa nanata cewa hukumar na ceton rayuka da dama. 'Yan majalisar da suka halarci zanga-zangar sun ce dakatar da hukumar ya saɓa wa doka.
And a billionaire that hasn't been vetted, has not gone through
Ɗaya daga cikin 'yar majalisar kenan, Ilhan Umar, take cewa attajirin da ba a tantance shi ba tukun, ba shi Amurkawa suka zaɓa ba. Wace irin ƙasa wannan mutumin yake so ya mayar da ƙasar mu? To labaran duniyar na zo maku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Trump ya ba da shawarar cewa tallafin soja da Amurka ke ba Ukraine nan gaba za a iya musayawa da albarkatun ƙasa da ba kasafai ake fiye samun su ba. Ukraine dai na samar da albarkatun ƙasa da ake amfani da su wajen samar da motoci masu amfani da wutar lantarki da wayoyin hannu. Kafin zaɓe dai Trump ya yi alkawalin kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine. 'Yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda da suka ƙwace iko da birnin Goma na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun sanar da tsagaita wuta daga yau Talata. 'Yan tawayen sun ce za su tsagaita buɗe wutar ne saboda dalilai na jin ƙai. Sun kuma bayyana cewa ba su da shirin ƙwace wani yanki nan gaba a Congo.
Human rights groups have long been calling for more pressure on Rwanda to back down.
Wakilin BBC kenan yake cewa ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun jima suna kira ga Rwanda da ta janye 'yan tawayen. Suna masu cewa daban dubatar mutane ne suka rasa mahallansu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar yadda watakila wasunku suka ji a cikin labaran duniya cewa shugaba Donald Trump na Amurka ya amince dakatar da aiwatar da harajin kasuwanci kan Canada da Mexico na tsawon wata guda. Yayin wata tattaunawa ta waya da Mr. Trump, Prime Minister Canada ya amince ya ƙara matakan tsaro a iyakokin ƙasarsa da Amurka domin daƙile kwararar baƙin haure da kuma fataucin ƙwayar fentanyl. Ga rahoton Nabeela Mukhtar Uba.
Tun farko dai Mr. Trump ya cimma yarjejeniya da shugabar Mexico Claudia Sheinbaum, wadda ta amince ta ƙara sojoji 10,000 a iyakar ƙasar ta arewa.
Yayin da Amurka za ta takaita shige da ficen makamai zuwa Mexico. Shugaba Trump dai ya sanar da matakin dakatarwar lokacin da yake magana da 'yan jarida a fadarsa ta White House.
We had a great talk with Mexico.
Ya ce mun yi magana mai ma'ana da Mexico kuma muna da kyakkyawar dangantaka, amma dole ne mu dakatar da shigo da ƙwayar fentanyl kuma dole mu hana bakin haure shiga Amurka.
Stop the illegal aliens from coming in.
Kazalika Mr. Trump ya tattauna da Prime Minister Canada Justin Trudeau game da ƙarin harajin da tun farko aka tsara zai soma aiki a yau. Darajar hannayen jari a kasuwannin duniya dai ta yi ƙasa tun bayan da Trump ɗin ya sanar da matakin sanya haraji, amma bayan sanar da dakatar da ƙudurin, darajar hannayen jarin ta farfaɗo. Wani tsohon ministan harkokin kasuwanci na Mexico, Juan Carlos Baker, ya shaidawa BBC cewa sam bai yi mamakin dakatarwar ba.
Obviously, it's a very welcome development.
Ya ce babu shakka lamari ne na maraba, kuma mai yana zuwa da sakamako, sannan Mexico ta amince da wasu matakai na yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi, inda za ta tura wasu sojojin ƙasar ta bakin iyaka. Ina ganin abin da Trump ke so kenan, samun wata nasara da zai yi tutaya da ita gaban waɗanda suka zaɓe shi. Da alama wannan fito na fitan da Trump ya yi da manyan aminan kasuwancin Amurka ya yi tasiri, duba da yadda ƙasashen Mexico da Canada suka amince su ɗauki matakai na tsaurara tsaro a iyakokinsu da kuma magance fataucin ƙwayar fentanyl. Sai dai har yanzu babu haske kan ko Trump ɗin zai aiwatar da barazanar da ya yi wa Mexico da Canada da zarar wa'adin wata ɗayan ya cika.
Rahoton da Nabeela Mukhtar Uba ta haɗa mana kenan. To kuna sauraron sashen Hausa ne na BBC. A Najeriya, malaman makarantun firamare a wasu jihohi sun koka kan yadda suka ce har yanzu ba a soma biyan su sabon albashi mafi kankanta na ₦70,000 ba, duk da an soma biyan ma'aikata a matakin jiha. A jihar Kebbi, malaman makarantun firamare sun ce gwamnatin jihar ta yi masu ƙarin da bai wuce ₦10,000 ba, wasu mako sisi ba ƙara masu ba, yayin da takwarorinsu na Sokoto da Yobe ke zaman jira. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
A watan Yulin shekarar 2024 ne da ta gabata, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da ƙara albashi mafi kankanta ga ma'aikatan ƙasar daga naira 30,000 zuwa 70,000, inda galibin jihohin ƙasar suka soma aiwatar da shi. To sai dai ma'aikatan ƙananan hukumomi da malaman firamare suka zama a baya, inda a jihar Yobe tun bayan da gwamnatin jihar ta amince da biyan sabon albashin yau wata 2 kenan, amma malaman firamaren jihar ba wani labari, kamar yadda ɗaya daga cikinsu ya tabbatar min.
A jihar Yobe an amince da mafi ƙarancin albashi, an biya malaman sakandare, mu ko malaman firamare an muna ko oho, ba mu san matsayin da muke ciki ba. Ya kamata a fito a mana bayani ga dalilin da sa ba a biya mu ba, ko kuma a ce mana lokaci kaza za a biya mu. To mu muna kira da mai girma gwamna ya dube mu da idan rahama, mu ma mutane ne, muna da iyalai.
A jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya kuma, gwamnatin jihar tuni ta soma biyan sabon albashi ga ma'aikatanta, sai dai malaman makarantun firamare a can ma sun ce kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, inda wasu an ƙara musu adadin da bai kai na albashi mafi kankanta ba. Ga ma abin da wani malamin daga jihar Kebbi ke cewa.
Ƙarin da aka yi bai taka kara ya karya ba. Akwai wasu sun samu 10,000, wasu ma ba su samu ƙarin ba, wasu ma suna kukan cewa albashin su ma an rage shi. Albashi na babu naira da aka ƙara min, yadda ake biya na haka ake biya na. Ya zauna a NUT president, to muna tunanin cewa kila shi in ma an ce a ƙara malamai shine na farko wanda zai fara yi. To amma hakan bai samu ba, an kai korafi din babu wani feedback.
Haka zalika gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya soma biyan albashi na naira 70,000 daga watan Janairun da ya gabata, amma can ɗin ma ba da malaman firamare ba.
Wallahi magana ƙara albashi ne har yanzu shiru. Abin da ma muka tunani kada ya za a yi mana da an kama ga wancan karnin. An ka ba wasu wasu ba a samu su ba. Sannan kuma ƙarin babu tabbacin da za a yi ko ba za a yi ba. To abin da muka kira ga gwamna, muna da buƙatar da Allah a taimaka yadda an kawo kowa a yi mana. Da Allah ta jebi irin wahalar da aka malamin firamare. Wanda zan irin takalihin da ya kai wurin aiki, yana da za ka samu wanda za a ma'aikaci wanda zan ka wahala wa malamin firamare ka abin ka wahala. To da haka Allah a dibi wahalar da muka yi, don Allah a taimaka mana a samun albashin mu don Allah yadda ya kamata. Wanda zan mutum yana ɗauke ɗaune gida na wata.
To sai dai duk da na yi ƙoƙarin tuntuɓar ɓangarorin gwamnatocin jihohin, amma abin ya ci tura. Ƙungiyoyin ƙwadagon jihohin sun ce sun zauna da gwamnonin, kamar yadda Kwamar Musa Sarbutu, shugaban ƙwadago na jihar Yobe, ya bayyana min.
Malaman firamare abin da yake faruwa, kasan su suna da kamar haɗaka ne a cikin al'amarin kuɗin local government. Mun samu shi sakataren gwamnati da yake shi ne chairman na wannan kwamiti da aka yi, mu ga yadda za a yi a samu mafita ga wayannan local government wanda za su iya biya.
Da wanda ma ba su iya biyan ba, a samu a yi yadda za a yi a biya su.
Haka shi ma kuma da Abdullahi Aliyu na ƙungiyar kwadugon jihar Sokoto ya ce sun yi zama da gwamnatin jihar, inda ta ce ba za a bar kowa ba.
Ana cewa su ma'aikatan firamare ba ma'aikata na ba. Ni ma ma'aikaci ne na local government, kowa ta za a yi tare da shi. Ni a taƙaice dukkan ma'aikacin jihar Sokoto, mai girma gwamna ya amince na shi ba shi 70,000.
Malaman makarantun firamare a Najeriya dai kusan an jefar da su, musamman a ƙarin girma da albashi. Abin jira a gani dai shine ko gwamnatocin za su saurari wannan korafi, lokaci ne zai tabbatar. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yau ce ranar da aka ware domin gangami da faɗakar da al'ummar duniya kan cutar kansa. Taken ranar ta bana da cibiyar yaƙi da cutar sankara ta duniya ta sanya shi ne haɗin kai na musamman. Kan haka abokiyar aikinmu Badriyya Tijjani Kalarawi ta tattauna da Ummi Musa Umar, wadda ke aikin ƙona cutar kansa a asibitin ƙasa da ke Abuja, da Mai Murna Yamfa Barau, wadda ta warke daga cutar kansar hanji, sai kuma Hamida Muhammad mai fama da kansar makogwaro. Amma ta fara da tambayar Ummi Musa Umar alamomin cutar kansar.
Kowane sassan jiki babu inda baya kamuwa da kansa daji sai dai farce. Duk inda yake da jini zai iya kamawa. So for bakin mahaifa, shi ana kiran shi silent killer ne a turanci, saboda ita Yawwa, mai kisan mummuke, saboda mata da yawa ba su zuwa asibiti sai ta yi nisa, shi yasa take kashe mata da yawa, musamman waɗanda ba a wayan musu da kai ba, ba su gane alamominta ba.
Wato mai kisan mummuke.
Yanzu duk macen da idan ta sani, muna cewa idan har bayan saduwa mace ta ga jini kuma tana jin ciwo lokacin saduwa, to ya kamata ta garzaya asibiti. Wannan dalili ne. Ko kuma tsakanin al'ada da al'ada, lokacin da ba lokacin al'adanta ba sai ta ga jini, wannan ma alama ne na sankarar bakin mahaifa.
Hamida, kina fama da cutar kansar makogwaro. Yaushe kika san cewar kina da wannan ciwo?
Ya kai shekara 3.
A lokacin me ya faru har ta kai ki ga zuwa asibiti har kika samu cewa kina da wannan ciwo?
Na farko na gani abun kamar susa a wuyana. With time sai fara girma. Tarihin yana hada da jini na yi shi.
Lokacin da kika je asibiti aka yi miki gwaji aka ce miki ga abin da yake damun ki, yaya kika ji?
I was really down with the information they gave me.
Wato ke kika ji baki ɗaya kin sare saboda bayanan da suka yi miki cewar kina da kansar makogwaro. Kin ji cewa kamar shi kenan ke mutuwa zaki yi?
To, I place everything in the hands of God. Lokacin da na fara zuwa hospital, na je ENT, doctor ya he really encouraged me.
Ya ƙarfafa miki gwiwa.
And then I follow up with his instructions.
Da kika koma gida watakila kika gaya wa mai gidanki ko iyayenki halin da kike ciki, su ya suka ji?
My challenge with them was finance. It really delayed everything from the first time.
Wato saboda batun rashin kuɗi shine ya janyo har baki samu kin fara ɗaukan magani akan lokaci ba. A lokacin kina da 'ya'ya?
Ina da 'ya'ya guda 5 lokacin.
Bari na zo ga Mai Murna. Mai Murna, kin yaƙi da cutar kansa.
Sosai.
Har kuma kika iya samun wannan ƙwarin gwiwar na cewar za ki iya yaƙar wannan cutar, kuma har Allah ya baki nasara akan haka.
To, ni dai 2019 ina aiki a Mubi a jihar Adamawa. Sai jini yana ta fita ta hanyar kashi har kusan wata 6. To ni na azama ciwon basir ne. Muka yi wani abu ana kiran shi colonoscopy za a sa, sai aka ce na da kansa. A'a, sai miji na kan yana ta kuka. Ni kuma Ban yi kuka ba, gaskiya ban yi kuka ba.
Ke a lokacin baki kuka ba?
Na kalla abun na ce to kansa kuma.
Amma baki tsorata ba?
Na tsorata kaɗan, amma ina da wani ƙarfin hali ne hakan nan, sai Allah ya sa ban ji tsoro ba, ban yi kuka ba.
Idan zan dawo gare ki Ummi, shin waɗanne irin ƙalubale ne kuke fuskanta a wajen gudanar da aikinku?
Ƙalubale babba, musamman ta wurin patients ko kuma in ce ta wurin al'umma, shine na farko mutanenmu ba su yadda da su zo asibiti ba sai sun gwada na gida. Za a ce musu daji baya son asibiti. Shine babban abin da yasa ake mutuwa akan kansa, saboda kafin mutum ya zo asibiti sai abin ya ci ya cinye a gida, an ga ba yadda aka iya, ko kuma ma irin kansar mama ko wani abu ta riɓe tana wari, sannan a kawo mana asibiti.
Mai Murna Yamfa Barau kenan, wadda ta warke daga cutar kansar hanji. To sai ku kasance da mu a shirye-shiryenmu na gaba domin jin cikakkiyar tattaunawar.
Yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 agogon Najeriya da Nijar, 6 saura 16 agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabirin ce ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin zamu je Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, za kuma mu kama muku labarin wasanni. To madalla, yanzu kuma bari mu je Ghana inda shugaban ƙasar John Mahama ya kafa wani kwamiti mai mambobi takwas domin shirya taron ilimi na ƙasa don cika alkawarinsa na sake fasalin fannin ilimi a Ghana. Ga rahoton wakilinmu Fahad Adam.
Kafa wannan kwamiti da shugaban ƙasar ta Ghana John Mahama ya yi kuma ya ɗora masa alhakin lalubo hanyoyi da sabbin dabaru domin inganta fannin ilimi na ƙasar na daga cikin yunƙurinsa na cika manyan alƙawaransa na yaƙin neman zaɓe. Domin jin ƙarin bayani kan wannan kwamiti da aka kafa, na tuntuɓi wani masanin harkokin ilimi, Dr. Abdallah Musa Abdallah, babban malamin jami'a ƙasar ta Ghana.
Tsari da shugaban ƙasa ya kawo da shawaran da ya kawo, daga cikin shawaran ne an yi wani kwamiti na mutane guda takwas, wato shugabansu ne Professor K.T. Oduro, so